Shin ko kun san kuɗin Biafra wanda Biafra suka fidda? Gashi nan, wannan ne kuɗin Biafra. A daidai wannan lokaci muna tare da wanda zai nuna mana waɗannan kuɗin.
Sunana Sadiq Abdullahi Boloniya, uban masu kuɗi.
Wannan ita ce nawa?
Fan ɗaya.
Fan ɗaya.
Eh, Najeriya ne, eh, yanzu tana neman shekara 51.
Na nan gida Najeriya ne? To, wannan kenan.
Eh, shine fan ɗaya, ga ta gaba da ita nan. Wannan ce ta gaba da ita.
To, me bambancin su?
Bambancin su saboda nan lokacin nan kwakwa ne shi wannan a baya. Wannan kuma ƙoƙo ne a baya. Wannan kaga bishiyan ba a ma sare ba, wannan kuma an riga an sare. Shine bambancin. Wannan kuma kaga ba banki. Hoton banki shine bambancin su.
Wannan da banki.
Yau kuma tsakanin su shekara 6 ne. Wannan shekara 51, wannan shekara 57.
A yanzu kenan.
A yanzu haka, eh. Yawa da yin su ba. Sai kuma wannan ita ce mai kusan suna na Miloniya, 1 million kenan.
Wannan 1 million ce.
1 million, eh.
Bari ga ta haka kenan ko?
Eh, kuɗin Turkiya kenan.
Oh, ƙasar Turkiya.
Eh, Turkiya.
Ana kashe ta har yanzu?
Eh, ba a kashe ta yanzu. Amma aka canza yanzu tana tashi kusan 6,337 a kuɗin Najeriya. Sai kuma wannan 5 shilling. Shi ma Nigerian shine abin nan, shine fan 5.
Amma an daɗe da aka kashe wannan.
An daɗe, wannan ita tana neman shekara ainihin 63. Darajar ta yanzu zai kai kusan miliyan 6,750. Darajar ta. Sai kuma wannan sule 10 ta Najeriya, ita kuma tana neman shekara 57. Shi ma wannan ɗin tun lokacin kafin a yi wancan kuɗaɗen. Eh, wannan CD Ghana, Ghana ne.
Eh, ƙasar Ghana kenan.
Eh, ga sunayen su, su ma ba a kashe su. Amma in ka canza su yanzu su a 1,000 suna kawo mana naira 44. Eh, a nan. Sai kuma wannan na Iran.
Ƙasar Iran.
Eh, wannan kuɗin Iran ne.
Hoton waye wannan a jiki?
Wannan Ayatollah kuma ne. Wanda shine na uku a jerin shugabancin su. Sai suna cewa Amir. Amir suke cewa. Eh, Amir, ga kuma Gimbiya.
Gimbiya.
Eh, Gimbiya kenan.
Eh, wannan sarauniya ko?
Ga yan nan, ga uwan nan.
Oh, wannan mahaifiyar ce muke kallo.
Eh, ita ce ake ma Gimbiya, eh.
Wannan ce muke kallo, sarauniya da ta rasu kwana.
Eh,
To, bari mu juya baya kuma. Ga kuma hoton wata a baya.
To, shine mahaifiyarta, Gimbiya.
Mahaifiyarta kenan.
Eh, Gimbiya kenan.
Haka kuɗin yake a jiki?
Haka yake.
Ka ga mahaifiyarta.
Shi wannan 5 shilling kenan.
5 shilling.
Eh, 5 shilling kuɗin su kenan na can, yanzu zai kawo mana kusan 12,000.
Dubu kusan 12.
Eh, a namu na ƙasa ba. Wannan kuma 50,000 kenan. Wannan kuma yana kawo mana 3,400 da naira 50 da kuɗin mu na Najeriya.
Ok, ƙasar Zaire ɗin nan kenan da ake magana.
Ake Zaire ba.
Eh.
Ƙwarai kuwa.
Liberia kenan.
Eh, ana kashe shi.
Ƙasar Liberia.
1,000, mu kuma yana kawo mana 456 a kuɗin mu Najeriya.
Kuɗin mu fa akwai daraja.
Akwai daraja, mutane ne, shugabanci ne da aka abin nan ake ta lalabe. Eh. Ga na India wanda ya fara kwato musu inci.
Ƙasar India.
Eh.
Mahatma Gandhi kenan.
Mahatma Gandhi, eh, shine. Sai kuma wannan na Niger. Ga hotonta na, eh.
Na Niger ne wannan. Eh, na ga hoton mace ce wannan.
Eh, wannan ita ce ta fara mulki a ɓangaren sarauniyar su.
Oh, kamar yadda nan muke ji da sarauniya Amina kenan.
Yawwa. Amina, to ita ce ita ta fara yaƙi. Mayaƙiya ce wannan. Ta zo daga nan har wajen Har wajen kamar an yaƙi da ita.
Kuma an kashe kuɗin nan.
Shekara 17. Wannan naira 10 mana na Najeriya. Shekara 54 kenan.
Wannan naira 10.
Eh, naira 10.
Shekara 54.
Eh, wannan kuma na Obasanjo ne, naira 20.
Naira 20.
Eh, shekara 22 kenan. Yawa. Wannan Babangida 1991. Ana neman shekara 34 kenan.
Wannan nawa kenan lokacin?
Eh, Wazobia.
Eh, naira 50 kenan.
Eh, naira Ai a bisalinta an sanya sunayen mutane guda huɗu, su ne masu majority, masu yawa.
To, me yasa ake ce mai Wazobia? To, Wa ga zo ga biya Bahaushe ba.
Kuma suka harshen da ya fi ƙarfi a ƙasa. Suna da yawa.
Na ga salalla nan.
Eh.
Wai.
To, su waɗannan sulalla kusan masu huduwan ana kiran su anini, ana kiran ahu, ana kiran nai. Shine muke ce mishi kawo bankaura.
Wannan bankaura.
Eh, shine in namiji ya kai mijin ƙarfi ya ɗaura shi a zariyar wando. Eh, idan aka zo ana son a biya sadaki, ba wani sadaki ake yi. To shine za a je a yi kokowa. In aka yi kokowa, duk wanda ya kare wani sai ta ɗauka. A yanzu aƙalla wannan kuɗin shi aƙalla ya kai kusan 100,000 da wani abu.
100,000 da wani To, wannan kuɗi ne?
Eh. Wannan kuɗi ne. Shi ma an ka haɗa su haka shine zai baka ainihin kamar yadda yake tafiya a kai. Shine zai baka wannan, in ka sa wancan shine zai baka ahu.
Ahu kenan yanzu gaba ɗayan su.
Eh, ahu, Eh, ahu guda huɗu ba.
Sai sun kai hudun nan za a ce ahu.
Yawwa, eh, in ka haɗa, in ka cire wannan, ka jera su gaba ɗaya, in ana neman nai, to nai ɗin ake magana, ai bature ke cewa nine.
To, tara kenan.
Eh, tara, mu kuma sai mu ce nai.
Eh, kamar za a ce nahi na Indiya.
Nahi. Eh, to nai.
Nai.
To su ne suka ce musu nai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. To shine ka gan shi, shine nai.
Tara. Shine nai yanzu, wannan nai kenan.
Eh, shine nai. Wannan na ainihin Babangida ne.
To, na Najeriya ne kenan wannan.
Eh, wannan shine ake ce ma a ƙadago.
Ƙadago.
Eh, ƙadago ne Najeriya kenan. Eh, ga kuma ficika. Shine
Akwai ficika, eh, na san ana cewa ficika ko ficika.
To, Yau ga sisi ko ficika baka da ita. Ga kuma wannan kwabo 2, ga kuma wannan shi kwanan 6 ya ɓace a nan a ƙasa, ba ma kashe shi ba.
To.
Eh, suka ɓatar da shi kwanan 6, wani ma bai ma gama ganin shi ba.
A Najeriya ne?
A Najeriya ne. Ƙwarai kuwa. Shine wanda suka yi 2006.
To, aka ɓatar da shi.
Aka ɓatar da shi, wasu ma ba su ma san shi ba.
A kunne ne ya girma kaka ko ya aka yi kasa samu kasassun wa'annan kuɗaɗe haka?
Eh, wannan Na san su, dalili kuwa muna zama da ainihin masu wannan harkar a Lagos haka. Muka ɗan yi fira, mu ɗan zauna mu yi fira magariba zuwa isha'i da sauransu, kafin nan fira za ta yi sai mu watse. To kuma ka san galibi saboda zumunci na ɗan uwa. Idan ka ga wani ɗan uwa a Lagos, kai ɗan arewa, shi ma ɗan arewa, to kamar ka ga uwa ɗaya uba ɗaya. Za a zo ana zauna ana fira da sauransu. To a nan ne na fahimci yanayin yadda suke saya kuma suke saida.
A me sunan sana'an nan?
Wannan sana'a? A buga a kwashe.
A buga a kwashe. A buga a kwashe.
Eh, a buga a kwashe.
To kun ji fa masu kallo, sana'ar a buga a kwashe ne.
Kirarin ta.
Eh, to yanzu in zaka siya, in ina da irin wayannan ko wani na da irin shi, ko da na nan ƙasan ne ko da na wata ƙasa ne. Kana siya kenan?
Ina siya, kuma mutum na buƙata zai kira ni a waya, Akarami, Boloniya muna da kaza, ko kana da kaza, mu ce eh, akwai a ƙasa.
To idan mutum zai same ka, ta wace hanya zai iya bi ya same ka?
Zai iya samu na ta hanyar lambar waya na ko da yaushe, 08169324463. Yawwa, sai kuma lamba ta biyu, 09042624165.
Eh, kuɗi ne wannan?
Shi wannan ba kuɗi bane, wani abu ne kamar dutse, kamar mercury da sauran shi. Dama yakan ɗan juya ne, duk abin da muka samu na awo to mukan je mu ɗaura shi a kai. Muka ɗaura a kai, in akwai da abin da muke buƙata ya shiga ya samu, to shine za mu auna gwargwadon abin da za mu iya saya, sai mu ce maka ya kai kilo kaza.
Ma'auni ne kenan.
Ma'auni ne, yawwa, ma'auni ne na dudu wanda ake duba a duba akan abin mai kyau ne ko mara kyau.
Yanzu wannan da ka riƙe ka ce lokacin nan yanzu darajarsa zai kai?
Eh, darajar miliyan 1 kenan wannan.
Miliyan 1.
Wannan shi kuma shine 850,000 a wannan. Yawwa, don kana da guda takwas zaka je Saudiya kai tsaye a yanzu. Miliyoyi ƙarfin kuɗin su yanzu.
Amma wannan kwai ake siya da wannan, na ga ruwa mai ruwan kwai ne.
Kawai ƙasar su ce kawai, South Sudan ne. Eh, Sudan ce ai.
Sudan ta Kudu kenan.
Sudan ta Kudu, gashi nan. South Sudan ne. Shi dai kawai tana da 200 ne, amma ita ana kashe ta.
ɗari biyu kenan. Me yasa ake cewa biloniya?
Yawwa, Boloniya ana kira mu saboda zaka zo ka nemi kuɗin da baka taɓa gani a duniya ba. To in ka kira ni a waya zan zo in nuna maka shi. Ko ka saya ko ka kalla ya baka sha'awa, kai mu addu'a. Sai ce to kai mu addu'a zuwa ga iyayena, kuma kai mu addu'a Allah ya sa mu gama lafiya, kuma mu samu mu samu abin da Allah subhanahu wataala ya tsaga mana da rabon mu a cikin arziki.
Wani lokaci kuma yana da kyau aka yi addu'a ma a ɗan haɗa kuma da na daddawa ko?
Eh, shi wannan ana dan abin ana dan sa aljihu a bada, amma in kuma babu aljihu sai ya ta fata alheri. Yawwa, sai addu'a.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah saka alheri.
Allah ubangiji ya kai ka gida.
Amma amin, Allah saka alheri.